بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu lasariya ta Alhamis, daidai da 4 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na shekara 1445, daidai da 14 ga watan Maris shekara ta 2024 a wannan masallaci da ke Karama. Wannan shi ne karatu na 306 a cikin jerin yin karatu na tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa, wanda shi ne tafsiri na huɗu na biyar a wannan shekara ko Ramadan wannan shekara na 1445. Tafsirin da muka wata ke da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, Allah wa sarki ya sa wa dace. A cikin wannan sura mai albarka, cikin suratul Baqara, Allah madaukakin sarki bayan da ya mana bayani ya farlanta aikin hajji, ya bayyana mana hukunce-hukuncen aikin hajji din. To a ƙarshen ibada na aikin hajji sai Allah madaukakin sarki ya kasa mana mutane gida biyu. Daga cikin mutanen akwai wanda ke neman duniya kaɗai, bai damu da yadda ta zo mishi ba, bai damu da alherin cikinta ba, bai damu da bikin cikinta ba. Sannan Allah madaukakin sarki ya kuma ba mu labarin wani ɓangaren mutanen waɗanda in sun tashi addu'a suna cewa Allah madaukakin sarki ya ba su mai kyau ne a duniya kuma ya ba su mai kyau a lahira, sannan ya tsare su daga azabar wuta. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. To a yau Allah madaukakin sarki na farko yi mana bayani akan ɗabi'a da halayya ta munafukai. Sa'annan kuma Allah madaukakin sarki yi mana bayani akan mu'minai a jimillance. Allah madaukakin sarki ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya.
ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Allah madaukakin sarki ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, maganar shi ke burge ka a cikin al'amuran duniya. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, kuma yana maganar ne yana kafa Allah shaida akan abin da ke cikin zuciyar shi cewa daidai yake faɗi, gaskiya yake faɗi. Wa huwa ala al-khisam, sa'annan kuma yana da naciya da tsananin husuma. Wa idza tawalla, idan ko ya juya, sa'a fil ardi, sai ta himmatuwa a cikin ƙasa, li yufsida fiha, dan yi fasadi a cikin ta, wa yuhlika al-hartha wan nasl, sa'annan kuma ya hallaka amfanin gona da dabbobi. Wallahu la yuhibbu al-fasad, lalle Allah madaukakin sarki baya son barna, baya son mabarnata. Wa idza qila lahu ittaqillaha, idan aka ce masa ka ji tsoron Allah, akhadhathu al-izzatu bil ithmi, sai girman kai ya kama shi da zalubin shi. Fa hasbuhu jahannam, wannan wutan jahannama ta ishe shi. Wa labisal mihad, Tir da wannan makwancin nasa. Wa minan nas, kaso na biyun daga cikin mutane akwai man yashri nafsahu tigha'a mardatillah, wanda ke siyar da zuciyar shi, yake siyar da kai shi domin neman yardar Allah. Wallahu ra'ufu bil ibad, lalle Allah madaukakin sarki mai jin kai ne ga bayansa. Ayatar da kai ta hanyar rantsarantse da kafa hujjoji akan dole sai ya gamsar da kai a maganar da yake na harkar duniya. Yana kuma faɗin haka yana mai kafa Allah shaida, ko yana mai kafa, yana sa Allah ya zama shaida akan cewa abin ya ce. Imam Suddi ya ce nazarat fil Akhnas bin Shariq al-Thaqafi jaa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa azhara al-islam fi wa fi batinihi khilaf dhalik. Imam Suddi yake cewa nazarat fil Akhnas, wannan ayat da Allah yake cewa wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa ala al-hisab, ta sauka ne akan al'amari da sha'anin al-Akhnas bin Shariq al-Thaqafi, wanda al-Akhnas ibn Shariq al-Thaqafi suka ce ja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa azhara al-islam. Muna fahimta, sai ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci, cewa shi ya aishi musulunci, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da Alqur'ani. Wa fi batinihi khilafa dhalik, amma kuma a zuciyar shi akwai sabanin abin da ya bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Suddi ya ce wannan ayar ta sauka ne lokacin da Al-Akhnas ibn Shariq ya je bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan. Imam Tabari ya fitar da wannan da isnadi zuwa ga Imam Suddi. Wa an Ibn Abbas, sahabi Abdullah ibn Abbas shi kuma ya ce annaha nazalat fi nafarin min al-munafiqina takallamu fi Khubayb wa ashabihi alladhina qutilu bil raji'i wa 'abuhu. Ibn Abbas yake cewa wannan ayar ta sauka ne tattare da wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, waɗanda wannan sahabban manzon Allah ya tura su domin su je su nemo asiri, muna fahimta, su zama mushi ido, su yi mishi bincike akan wani al'amari. Don haka sai kafirai suka far musu, suka kama su, kamar yadda zan karanta mana dogon kissan yadda zuwa cikin Sahih Bukhari. Don haka sai suka kama suka karkashe su. Waɗannan munafukan sai suka suna maganganu tattare da waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna aibanta su, suna cewa waɗannan mutanen sun je sun asarar da rayukansu a banza. Kun ji ba? Manzon Allah ya tura sahabi ya je ya mishi aiki, amma wani daga baya zo ya ce ya yi asarar rayuwar shi a banza, shi bai je ya zauna cikin iyalan shi ya ji daɗi ba, sa'annan kuma bai tsira wa kai shi komai ba, sa'annan kuma bai isar da saƙon annabin nashi ba. Wannan ita ce maganganun da suke faɗi. To shi ne yake cewa sai ayan nan ta sauka, Allah ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala al-hisab wa idha tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl wallahu la yuhibbu al-fasad wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izzatu bil-ithmi fa hasbuhu jahannam wa labi'sa al-mihad. To abinda zan faɗi tattare da wannan shine wannan kissar ta Hubayb da kuma sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan su 10 da Annabi ya tura domin su gudanar mishi da wani aiki. Kissar ta tabbata, har Imam Bukhari ya fitar da ita a wajaje mabambanta a cikin Sahih Bukhari, Abu Dawud ya fitar da ita, Imam Nasa'i ma ya fitar da kissar. Sai dai maganar inda ta cewar yake shi ne, shin sanadiyar saukar wannan ayar kenan wannan kissar, ko kuma aibanta wanda munafikai suka yi wannan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To gaskiya akwai malaman da suka ce a'a, ba kissan nan bane sanadiyar saukar wannan ayar, sai dai ayar nan ta sauka ne tattare da kowane munafiki wanda yake koya kafirci ya bayyana musulunci a fili.
Sannan kuma ta sauka ne tattare da kowane mumini wanda yake jin tsoron Allah, yake siyar da rai shi, yake siyar da kai shi domin neman yardan Allah Maɗaukakin sarki. Wanda kamar yadda na ce zan fassara mana ko zan karanto mana wannan kissar ta Khubayb da waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura domin gudanar da wani gagarumin aiki a cikin musulunci. Inda zan karanto mana wannan shine a cikin Sahih Bukhari, babu hal yasta'siru rajulu wa man lam yasta'sir wa man raka'a rak'atayn inda al-qatl. Imam Bukhari ya rawaito a ƙarƙashin wannan babi, babi na 170 a cikin hadisi na 345, wanda Imam Bukhari ke cewa حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عمرو بن أبي سفيان بن أسير بن جارية الثقفي وهو حليف لبني زهرة وكان من أصحاب أبي هريرة أن أبا هريرة رضي الله عنه قال، يتي صحابي أبو هريرة الله يكرم مش ذاك cewa بعث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم 10 رهط سرية عينا. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tura mutane 10 domin su je su gudanar mishi da wani aiki na bincike. Muna fahimta, aiki na bincike, su zama mishi ido a wani waje. Wa amara alaihim Asim bin Thabit al-Ansari jadda Asim bin Umar bin Khattab. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amara musu, mana ya daɗa musu Asim ibn Thabit a matsayin shugabansu. فانطلقوا حتى إذا كانوا بالحدأة وهو بين عسفان ومكة. Waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi akwai tumbinsu, sai kasance sun tafi har sai da suka isa wani digiri da ake kiran shi Alhada'a, wanda wannan wajen tsakanin Usfana da Makka yake. Zukiru li hayyin min Huzayl yuqalu lahu Banu Lahyan. Kawai sai aka ambata ko aka labarta wa wasu kabila min Huzayl, ɗan ƙabilar Huzayl da ake kira su Banu Lahyan. Sai aka ba su labarin cewa to ga sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, an gan su a waje kaza, an gan su a Alhada'a, waje tsakanin Usfana da Makka. Idan aka labarta musu, fa nafaru lahum qariban min mi'ati rajul kulluhum rami. Sai suka tattare waɗanda suka sojoji mayaka kusan guda 200 akan cewa su je su sabon sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kama su ko su karkashe su ko su yi musu wani abu makamancin haka. Faqtassu atharahum hatta wajadu ma'akalahum tamran tazawwadu min al-madina. Sai suka dinga samu su. Muna bayyana kun san da suka gane inda suke. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi guzurin dabino ajwa daga Madina. Da suka ci sai suka wurgar da ƙwallon dabino. Su kuma waɗannan da suka zo sai suka dinga bin gurbi da akari na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da suka ga wannan ƙwallon dabino. Fa qalu hada tamru Yathrib. Da suka ga ƙwallon dabino sai suka ce babu makawa cewa wannan ƙwallon dabinon Yathrib ne, Madina kenan. Fa qatasu atharahum, sai suka dinga bibiyar gurbin su har sai da suka ce masu inda suke. Falamma ra'ahum Asim wa ashabuhu laja'u ila fadfad. Lokacin da Asim da shi da sauran sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su suka gan su, sai suka nemi mafaka a wajen wani dutse. Muna fahimta, suna sama wa haqa bihim alqawm. Sai mutanen nan sai suka zagaye su. Mutane 10 aka turo musu mutane nawa? 200. Fa qalu lahum anzilu wa aquna bi aydikum. Da suka zagaye su kuma suna saman dutse, sai suka ce musu ku sauko, ku zo ku ba da hannayenku. Wa lakum al-ahd wal mithaq wa la naqtulu minkum ahada. In dai har kuka sauko da kanku, mun muku alƙawari cewa ba za mu kashe kowa a cikin ku ba. Kafiri na da amana ne? Kafiri ba shi da amana. To haka suka faɗa wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Qala Asim bin Thabit amiru sariya. In ba kuma ta ba ai cewa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nada Asim ibn Thabit cewa shine kwamandan su ko. Dan haka sai shi kwamandan nasu Asim ibn Thabit ya ce, amma ana fa wallahi la anzilu al-yawma fi dhimmati kafir. Yace ku ga nan na rantse da Allah ba zan taɓa yin yarjejeniya da kafiri ɗin sauko a cikin kulawar shi da amanar shi ba. Yau in ɗauki amana amma kafin ba zan taɓa ba. Yace Allahumma akhbir anna nabiyyaka sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Allah, yadda muke nan halin da muke ciki ka labarta wa manzon ka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka labarta wa annabinka. Faramahu bin nabali. Da ya ce ba za su sauko ba, kawai sai suka fara kafin nan suka fara aiming ɗinsu da baka kibiya, suna harbi suna harbi. Fa qatalu Asiman fi sab'ati. Asim bin Thabit da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya nada a matsayin kwamandan su, sai suka kashe shi cikin mutane bakwai. Nan take suka kashe mutane bakwai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa nazala ilaihim thalathatu rahd bil ahd wal mithaq. Waɗannan sauran ukun suka cewa gashi ba an kashe waɗannan bakwai ɗin, sai suka ce to guda ka za mu sauko, amma a cikin amana da aminci mun yarjejeniya da kuma za ku kashe mu ba. Minhum Khubayb al-Ansari wa ibn Dithnata wa rajulun akhar. Daga cikin waɗanda suka sako akwai Khubayb al-Ansari, akwai Ibn Dithna da rajulun akhar, da kuma wani mutum daban. Falamma istamkanu minhu atlaqu awtaran qissihim fa awfaqu. Da suka cewa tabbas gashi sun sauko sun samu dama a kansu, to kawai sai suka warware igiyarsu da kuma a cikin robobinsu na kwarinsu, a fahimta, sai suka ɗaɗɗaure waɗannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ar-rajulu thalith, wannan mutumin da sai ya ce hada awwalul qadar, ya ce wannan shine farkon yaudarar ku. Wallahi la ushibu wala ashabu, ya ce na rantsi da Allah ba zan tafi tare da ku ba. Inna li fi haula'i la uswatun yuridu qatla, ya ce to ai waɗannan ina so ni ma yadda kuka kashe su ku kashe ni. Wa jarru wa alaju ala an yashabahu fa aba, suka yi suka yi suka yi da shi ya bi su yaki, fa qatalu, sai suka kashe shi. Kuma sun kashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fanṭalaqu bi Khubayb, wato shi yasa duk yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, manzon Allah ya yaƙi ne difa'i. Yanzu wanda aka yi wannan ɓarnar da ya tashi yaƙi al'umman da zai sai a ce ya zalunci. A lokaci ɗaya a kashe maka sahabbai guda takwas. Allah maɗaukin sarki shi ya yi. Fanṭalaqu bi Khubayb wa ibn Dithna hatta wa ibn Dathina hatta ba'uhuma bi Makkah ba'da waqi'ati Badr. Dama wannan al'amarin ya faru bayan yaƙin Badar. Muna fahimta? Sai suka tafi da su, suka je suka sai da su a matsayin bayi. Muna fahimta, a Makka. Fabta'a Khubayb bin Harith bin Amir bin Nawfal bin Abd Manaf. Kabilar da suka siya Khubayb su ne Banu Harith bin Amir bin Nawfal bin Abd Manaf. Wa kana Khubayb huwa qatala al-Harith bin Amir yawm Badr. To Khubayb ɗin nan fara da yaƙin Badr shine ya kashe musu babba daga cikin su. To me kuke tunani za su yi shi? Gashi sun kama shi salin alin an gawa sai da musu. Ashe ba tun yanzu aka fara sai da ɗan adam ba, haka ne? Ba yanzu ake sai da ba. Irin bala'in da ke faruwa yanzu idan aka sace mutum, waɗannan kidnappers ko wanda suka sace mutum, abin da suke ba sai wa junansu suke. Highest bidder. Yadda ake zuwa a yi opening tender, haka ne? A yaɗa kwangila, mutumin da ya ci ya kaza a to haka su ma suke zuwa kai wanda ya siya miliyan 5, wanda ya siya miliyan 10, wanda ya siyar ma wani miliyan 15, wanda ya siyar ma wani miliyan 20, haka suke yi. Har sai an kai ga mutumin da ya siya kuɗi ga to Shi ne zai yi communicating da ɗan uwan shi, ce to sai an biya shi miliyan kaza. Ɗan adam, kamar yadda ake cinikin tinkiya, haka za a yi cinikin ɗan adam mai ƴanci. Musulmi mumini mai sallah mai karatun Alƙur'ani. To gashi sai suka je suka sai da Khubayb. Muna fahimta, suka sai da shi ga Banu Al-Harith ibn Amir ibn Nawfal ibn Abd Manaf. Falabitha Khubayb indahum asiran. Khubayb haka ya zauna a kabilan mutanen nan a matsayin bawa. Fa akhbarani Ubaydullah ibn Iyad anna bint al-Harith akhbaratu. Sai Ubaydullah dan Iyad yake cewa, sai Ubaydullah dan Iyad ya bani labari anna bint al-Harith, cewa yar Harith ɗin nan akhbaratu, ta bashi labari annahu hina jitama, lokacin da suka haɗu ko suka ɗaure shi, muna fahimta, suka ajiye shi a wani waje, ista'ara minha Musa, sai ya areza, muna fahimta, daga wajenta, yastahiddu biha fa'a'aratu, domin ya aske gashin shi da wannan reza, sai ta ara mashi. Yanzu kuna tunanin Ubay ya riga ya sakankance akan cewa za su kashe ko ba su kashe ba? Ya sakankance akan cewa kashe za su, tunda a gaban shi sun kashe mutane takwas. Suka ɗauke shi suka je suka kai shi ƙabilan da shi ne ya kashe babbansu a yaƙin Badar, kuma sun sani, kuma sun yi alƙawari sai sun mashi kufura duk wanda ya kashe. Suka sa kuɗi a nemo shi, akan cewa in dai aka nemo shi to za su ba wanda ya nemo shi kuɗi. They declared him wanted. Ba fahimta? To da haka sai suka sa kuɗi, wanda suka kawo shi sun sai da shi. To sun yi alƙawari sun zo sun cire kan shi, sun yi kaza, sai sun yi kaza. To sai ya arreza a wajen ta yi aski. Fa akhadha ibnan li wa ana ghafilatun hina atahu. Tace a lokacin akwai wani ɗan ƙaramin yaro na. Kuna fahimta? Kawai sai ya je wajen Hubayb. Ba ta sani ba, ya rarraba ya je wajen shi. Hubayb kawai sai ya ɗauke shi ya ajiye shi a jikin shi. Qalat fa wajadtuhu majlisahu ala fakhrihi wal Musa bi yadihi. Tace sai ga ɗana yana zaune a cikin Hubayb, ga reza a hannun shi. Kuma ya riga ya tabbatar da cewa fa kashe shi za su. Yanzu kuma wani ne ba sai ya kashe ɗan ba, makoshin shi zai kamo ya sa rezan ya fille. Saboda ya riga ya san da cewa waɗannan ba babu rawar da zai musu, ba roƙon da zai musu, ba kuɗin da za a ba su sake shi. Don haka ta ce fa fazi'tu fas'atan arafha Khubayb fi wajhi. Ta ce sai na firgita na razana, razanin da Khubayb sai da ya sani ya gane cewa na razana fuska. Fa qala takhshina an aqtulahu. Sai ya ce mata yanzu tsoro kike in kashe shi? Ma kuntu la af'alu dhalika. Yace ai ba zan taɓa aikata haka ba. Sai take cewa wallahi ma ra'aytu asiran qat khayran min Khubayb. Tace tun da nake ban taɓa ganin bawan da aka saida wanda ya fi alheri da jin tausayi fiye da Khubayb ba. Ba take ba da shaidar nan wanda ba suka kama shi. Shi yasa musulmi an san shi da kyakkyawan ɗabi'a. Wannan ɗabi'an ya same daga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Haka manzon Allah ke da wannan tausayin ba. Don haka wallahi sai take cewa na rantse da Allah, laqad wajadtu yawman ya'kulu min qitafi inabin fi yadihi wa innahu la muthaqun fi hadidi wa ma bi Makkah min thamari. Tace wata rana sai na zo na ga yana cin grape. Muna fahimta, yana cin inabi wanda ya riƙe a hannun shi, wa innahu la muthaqun fil hadid, kuma gashi an riga an daure shi a cikin kaca. Ba yadda za a ce ya sauko ya je ya samu inabin nan. Wa ma bi Makkata min samari, tace a Makka ma lokacin babu fruits ɗin nan, babu ɗauka. Bari ku ji me tace: wa kanat taqulu innahu la rizqun min Allah razaqahu Khubayba. Tace wallahi wannan arziki Allah ya azurta Khubayb. Da haka kai ma kai imani da Allah ko arzikin Allah zai maka shi ba. Ba kuma manzon Allah ba da ya ce ba, da za ku dogara da Allah hakikanin dogaro da ya azurta kuma yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu zai tashi ba shi da komai a cikin cikin shi, amma kafin yammaci ba ya koshi. Zai fita fafutuka, Allah sai ya azurta shi. To ga Khubayb nan Allah yana azurta shi da sama, yana azurta shi da inabi, ta ce wallahi wannan arziki ne daga Allah. Falamma kharaju min al-haram liyaqtuluhu fi al-hill, qala lahu Khubayb. Lokacin da suka fitar da shi daga da'irar harami, daga ƙwaryen harami, don ba su kashe shi a cikin ƙwaryen harami, sai suka fitar da shi don su kashe shi. Qala lahu Khubayb, sai Khubayb ya ce zaruni arka'a rak'atayn. Yace ku ƙyale ne na so ni raka'a biyu. Dan haka duk wanda ya zo maka ko kidnapper ne ka ce ba ni dama in raka'a biyu. Eh, ƙwarai da gaske. Za a kashe ka ce ba ni dama in raka'a biyu. Za su ƙyale ka ko? ثم قال سيتي لولا أن تظنوا أن ما بي جزع لطولتها اللهم أحصهم عددا. Yace wallahi ba da dan kasance ina tsoro ba, to da sai na tsawaita waɗannan ruwayoyi, saboda su ba shi dama ya sallah. Yace ba da dan kasance na tsorata na firgita ba na son kisa ba, amma da shahada zan yi, ce to da na tsawaita sallah, amma dan kasance na gaza. Da haka sai na me ya ce sai na tsawaita, sai na gajarta. Allahumma ahsi wa ala yamsu wa addu'a. Yake cewa walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi shiqqin kana lillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shabin mumazza'i. Yake cewa walastu ubali, ce wallahi ban damu ba hina uqtalu musliman. Ai a matsayin musulmi za ka kashe ko? Ce to wallahi ban damu ba, sun yi aikin banza. Ala ayi shiqqin kana lillahi masra'i, ban damu wata kowace gaba na bani, ta gaba ne ta baya, muna fahimta, ta dama ne ta hagu, in su kashe ni in faɗi ban damu ba, saboda a matsayin musulmi sun kashe ni. Wa zalika fi zatin ilahi, ai kisan da aka yi min an yi ne dan zatin Allah, akan tabarkin Allah aka kashe ni. Wa in yasha yubariku ala awsal shibin mumazza'i, idan Allah madaukin sarki ya so kowace gaba na sai ya mata albarka. Yanzu ku duba sahabban manzo Allah ke faɗa haka lokacin da aka zo aka yi shi, fa qatalahu ibn Harith, sai ibn Harith ya kashe shi. Fa kana Khubayb huwa sanna rak'atayn li kulli imri'in muslimin qutila sabran. Yace Khubayb shine wanda ya sunnanta wa al'umma duniya ya raka'a biyu ga duk wanda aka kashe shi akan zalunci. Da haka duk wanda ya sai kashe ka akan zalunci, ce mishi ba ni dama in yi raka'a biyu, ko bai baka dama ba, kabbara ka fara ya kashe ka kana sallah. Kuna fahimta? Ko bai baka dama ba, kai ko sace ka zai kabbar ka sallah ka fara, ya sace ka kana sallah. In harbi ne harbi kana sallah, in suka ne suke kana ne kana sallah. Fastajaba Allah li Asim bin Thabit yawm usiba, sai Allah madaukin sarki ya ansa addu'ar Asim bin Thabit ranar da aka yi shi ɗin nan. Addu'a me yayi? Yayi addu'a cewa Allah ya sanar da manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Ku sani lokacin babu waya, babu life. Dan da yanzu ne da ka ga kanka a duniya, haka ne? Baka an kare ba kawai sai ka ga abu kaza da ya faru kawai kyara ko ya ɗauka ya watsa shikenan. Amma a lokacin babu life, ba Facebook, ba WhatsApp, ba Twitter, ba TikTok. Duka babu. Fa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabahu khabarahu wa ma usibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya labarta wa sahabbai, annabi na Madina. Sai ya labarta wa sahabbai ga abin da ke faruwa, an kashe wani, wani ya saura, ga abin da ya faru, ga abin da wacce ta ce. Wannan sai manzon Allah. Wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وبعث ناس من كفار قريش إلى عاصم حين حدثوا أنه قتل ليؤتوا بشيء منه يعرف. Sai mutane cikin kafirai na Qurayshawa sai suka tura zuwa ga Asim, domin ai yana cikin mutanen da aka kashe su bakwai da.
A farko lokacin da aka gaya musu cewa an kashe shi, sun tura ne don a kawo musu wani ɓangare na jikin shi aka sani, ko kan shi, ko ƙafa, ko hannu, ko wani ɓangare na jikin shi, a yi mashi mutsuna. Wa kana qad qutila huwa wa kana qad qatala rajulan min wada'ihim yawm Badr. To Asim da ba shi ne wanda ya kashe wani babban su ranar yaƙin Badar. Fa bu'itha ala Asim mithlu khullati min ad-dabar. Sun zo da niyyar su yanke wani ɓangaren jikin shi su kai, to sai Allah maɗaukin sarki ya turo zuma ta zo ta lulluɓe shi gaba ɗaya, ba su samu dama suka yanki kowane gaba na jikin shi ba. Fahamatu min rasuli. Dan haka a babban manzon Allah ba ne nan. Fahamatu min rasulihi, sai zuman nan, muna fahimta, sai ya suka kewaye shi, suka sha makance shi, suka tsare shi daga sharrin wannan manzon nasu da suka tura nan yayin wani ɓangare da jikin shi. Falam yaqdiru ala an yaqta'u min lahmihi shay'an, wasu da samu damar su yi kowane ɓangare da jikin shi ba. Ku ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa da karanto mana wannan hadisin? Saboda sahabi Abdullahi da Abbas ke cewa annaha nazala fi nafarin min al-munafiqin, akwai wasu ne daga cikin munafikai, takallamu fi al-mu'minina ko takallamu fi Hubayb wa ashabi, suka zo suna ta maganganun banza akan Hubayb da kuma waɗanda suke tafi tare da shi, alladhina qutilu bir raji'i wa abu, suka riga yawan cewa sun je kawai sun yi asarar rayukansu a banza. Shi yasa a irin wannan lokaci ko kada ka ga wani yana hidimta wa addini ka kyamace shi ba. Kada ka sake, in ba za ka iya ba shi ƙwarin gwiwa ba ko, to kada ka sake ka soke shi akan yana yi wa addini hidima. Ina ka fito ɗaukar karatu, ina za ka ɗaukar karatu, ina ka fito da'awa, ina za ka da'awa, ka je Bukhari, ka je Muslim, ka je Abi Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, kai hadda Qur'ani, tafsirin Qur'ani, kaza, kada ka saki. Ko kuma mutum ya ɗebo dukiyar shi gaba ɗaya ya ce gashi ya bayar dan Allah, ko ya ɗebo wani ɓangare, ko ya gina katafaren masallaci, ko ya gina asibiti, ko ya wani aiki na alheri, ka fara aibanta shi akan wannan, kaka saki bai. Kun ji wasu malamai suka ce saboda wannan maganar da munafukan nan suka yi akan waɗannan sahabban ne ayan nan ta sauka. Waƙila, wasu malamai suka ce bal zalika amu fil munafiqina kullihim wa fil mu'minina kullihim. Yace kai ayan nan tana ishara ne, tana nuni akan dukkanin munafikan duniya ne kam, cewa ɗabi'ar su wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi yufsidu fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl wallahu la yuhibbu al-fasad wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam wa labisa mihad. To ɓangaren mu'minai gaba ɗaya fa, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Malaka cewa wa hadha qawl Qatada, wannan magana ita ce maganar Qatada ibn Da'amat as-Sadusi wa Mujahid da Mujahid ibn Jabr wa Rabi' ibn Anas da Rabi' ibn Anas wa ghayr wahid wa huwa sahih, da kuma mutum ba ɗaya ba cikin mafassara al-Qur'ani ya ce wannan magana ita tafi inganci. Idan ka duba wannan rinjayarwa ma za ka same shi Imamu Qurtubi haka ya tafi a cikin Jami'ul Ahkamul Qur'an da Imamu Tabari sayyidul mufassirina a cikin littafin tafsirin shi, Allah wa rabbil sarki ya sa dace. Faɗin Allah wa minan nas, min ɗin nan tabi'iyya ce, ba duka mutane ba. Akwai ɓangaren mutanen da yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, wanda maganganun suna burgewa, wanda Imam Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, yake cewa yuqalu fil istihsan a'jabani wa fil karahiyati ajabtu. Idan abu ne wanda yake kayatarwa, yake burgewa, muna fahimta, to yana zuwa da lafazin a'jabani, ya burge ni, ya kayatar da ni. Idan ko ka ce ajabtu min kaza, to kana nufin Abin ya maka yayi muni. A'jabani ɓangaren istihsan, ajabtu min kaza ɓangaren me? Ɓangaren karahiyya. To a nan Allah madaukakin sarki sai amfani da kalmar wa minan nasi man yu'jibuka, ɓangaren a'jabani kenan. Dan haka daga cikin mutane akwai wanda yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, ya iya magana, idan ya tashi yana magana zai kayatar da kai, zai hada da rantsuwa, har zai riƙa sa Allah ya zama shaida akan abin da ke cikin zuciyar shi. Wannan ɗabi'a munafiki ne, alhali kuma abin da ke cikin sabanin abin da ya bayyana a waje. To shine ma da yake cewa wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi. Bayan ya iya magana, ya san zalakan magana, ya iya gamsarwa, in ya tashi yana magana zai kawo dalilai da hujjoji, amma fa wallahi ƙarya yake, amma fa munafunci yake, amma fa ya ɓoye ƙarya a zuciyar shi, ya bayyana gaskiya a zahiri. Da haka wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, sai ya riƙa sa Allah ya zama shaida akan abin da ke cikin zuciyar shi, cewa ai Allah ma ya san abin da ke cikin zuciya na kaza ne, ina kafa Allah shaida akan abu kaza da faɗi. Ba baya tsoron Allah, baya tsoron haɗuwa da Allah. Ya gwammace ya faranta wa mutane, amma kuma ya bakanta wa Ubangiji shi. Ya gwammace ya yi ƙarya, ya gaya wa mutane gaskiya yake yi, amma shi ya san Allah maɗaukin sarki ya san ƙarya yake yi. Baya tsoron Allah. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Za ka ga suna tsoron mutane amma ba sa tsoron Allah maɗaukin sarki. Ɗabi'a ce, hali ne na munafikai. To in ya tashi wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, fa qara'a ibn Muhaysin wa yashhadu Allah bi fathi al-ya wa dhamm al-jalala. Akwai qurra, akwai waɗanda suke ƙari'ai, idan suka zo karanta su ce wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi. Ma'ana wa minan nas, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, magana idan yana yi zai burge ka, yana magana tattare da duniya. Wa yashhadu Allah, Allah madaukakin sarki ya san cewa shi ƙarya mutumin da yake. Ko ban ci wannan? A ɓangare guda, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, shi da kanshi mutumin ne zai ce na kafa shaida da Allah, Allah ya san abin da ke cikin zuciya na gaskiya ne, alhali ƙarya yake. A ɗayan kira'a wa yashhadu Allah, Allah madaukakin sarki da kanshi ya san mutumin ƙarya yake yi. Kuna fahimta? Wa ma'anaha, ma'anar shi ne anna hadha wa in azhara lahu al-hiyal, irin wannan mutum koda a fili a sarari ya bayyana muku ƙarya, yi mata ado ya mai da ita gaskiya, ya bayyana barna yi mata ado ya mai da ita ita ce gaskiya, ita ce daidai. Kuna fahimta? To koda ya bayyana muku hila, lakin Allah ya'lamu min qalbihi al-qabih, sai dai Allah madaukakin sarki ya san ƙarya yake yi. Ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah, idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu sai su ce nashhadu, wallahi mun shaida, innaka, ku duba tawkidi, lallai tabbas kai, la wal qasam, wallahi kai manzon Allah. Alhali maganar da suka faɗi su kan kansu ƙarya suke yi. Sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ko munafikai sun ko sun so, ko sun shaida ko ba su shaida ba, to Allah madaukakin sarki ya san kai wallahi manzon shi. Wallahu ya'lamu, kuma Allah madaukakin sarki yana mai shaida, wallahu yashhadu, kuma Allah ya shaida, innal munafiqina, lallai munafikai, lakadibu, maƙaryata ne. Duk inda munafiki maƙaryaci ne. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Yanzu ku duba ai ya kama da wannan ayar ai, wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wal nasl wallahu la yuhibbul fasad. Sai Allah ya ce ana ittakhadhu aymanahum junnatan, suna rukan rantsarantsan su a matsayin kaman garkuwa, shamakin da za a gane su cewa ƙarya suke. Suna nufin rantsarantsan su ce wallahi kaza gaskiya ne, wallahi Allah ya sani, wallahi wannan magana da ke faɗi gaskiya ne har cikin zuciya na.
Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Me suke yi? Suna toshe kafa na bin Allah ne. Suna toshe kafa na bin Allah. Don haka malam ya ce kamar faɗin Allah ne. Yake cewa qira'atu jumhur bi dhammi ya, amma qira'at jumhur makaranta alqur'ani ya zo ne bi dhammi ya. Faɗin Allah yake cewa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala al-khisam. Wa ma'anahu, malaka cewa ma'anan ka ɗauke ta da maganar jumhur ko fassarar su, annahu yuzhiru lin-nasi al-islam, a fili yana bayyana wa mutane musulunci shi cewa shi musulmi ne, wa yubarizu Allah bima fi qalbihi min al-kufr wan nifaq, amma a gefe yana yakan Allah madaukakin sarki ta hanyar munafunci shi da kafirci. Muna fahimta? Shi yasa bari ku ji, akwai malaman da suke cewa kun san da zama da munafiki gara zama da kafiri, saboda shi kafiri fa ku sani ya riga ya bayyana maka kafirci shi, ka sani yadda za ka zauna da shi. Amma munafiki ba zai bayyana maka a surar mutumin kirki, a surar ne masoyinka, a surar wanda yake tare da kai, amma kuma ta ƙasa ne ma zaban ƙasa ne. Yanzu ba ku ga abin da ya faru a yaƙin Badar ba? Mutane nawa suka kwashe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Uhud ma. Sannan sai mutane sun taru, Annabi ya gama tara jama'a, sai su fara ruwa. Sai wani ya ce inna buyutana auratu, ya ce wallahi gidana ya maza Allah na manta bai ce bani ba. Ka duba al'amarin musulunci kamar jihadi, inda ake so musulunci ko kafirci an yi tawari, ko musulmi ko kafirci, haka ne, ko musulunci ko kafirci an yi tawari gaba ɗaya. Amma wani sai ce wallahi ya manzo Allah gidana bai ce bani ba, a bani izini in tafi. Manzo Allah sai ce tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ka canza gidan ta wasu faɗiya da wurin je in tara ita, sai je tara. Shi yasa duk lokacin da ake magana mai muhimmanci tattare da addini, kada ka yarda ka zama kai za ka fara wargaza shi ta hanyar kawo uzuri. Wannan ana ƙididdiga shi aikin munafunci da ba. Inna buyuta la'awratu wa ma hiya bi'awra allati in yuriduna illa firara. Allah madaukakin sarki ya sa shi. Insha wa ma'anahu annahu yuzhiru lin-nasi al-islam wa yubarizu Allah bima fi qalbihi min al-kufri wan nifaq, ka qawlihi ta'ala yastakhfuna min an-nasi wa la yastakhfuna min Allah. Wa hadha ma'na ma rawahu Ibn Ishaq aw Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas. Wa qila ma'nahu, wasu malamai suka ce ma'anansa annahu idza azhara lin-nasi al-islam, cewa idan ya zo ya bayyana wa mutane musulunci da halafa wa ashhadu Allah lahu, zai ta rantsuwa ya ce wallahi Allah ma shaida ne. Kai canka da kai ƙarya ka ce Allah shi ne kai, kai to da kai ƙarya ka ce Allah shaida ne a ƙaryarka. Annal ladhi fi qalbihi muwafiqun li lisani, ta rantsuwa ya ce na rantsi da Allah kuma Allah ma shaida na ne, abin da ke zuciya ga haka nake furtawa a harshe, ko abin da na furta a harshe na kudurce shi a zuciya na. Wa hadha al-ma'na sahih, malai shi wannan ma'ana ma ingantacciya ce. Wa qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslam wa ikhtarahu Jarir. Shi Abdurrahman bin Zaid bin Aslam haka ya tafi, sannan Ibn Jarir al-Tabari ya zaɓi wannan fassara, wa azahu ila Ibn Abbas, kuma ya daga fassarar zuwa ga sahabi Abdullah bin Abbas. Wa hakahu an Mujahid, haka zalika haka ya zo daga Mujahid, wallahu ta'ala a'lam. Sai ke cewa wa huwa aladul khisam, yana mai tsananin husuma. Daga cikin siffan munafiki akwai tsananin husuma. Muna fahimta al'aladdu fil lugha al'awaj. Wasu malamai suka ce al'aladdu a cikin lugar larabci yana nufin al'awaj, abin da ke karkatacce, husuma shi karkatacciya ce. Kamar faɗin Allah wa tunzira bihi qauman ludda ay ujan. Wasu malamai suka ce alad shadidul husuma ko shadidul husuma, mutumin da yake da tsananin husuma da jayayya akan abin da yake bata, akan abin da yake rashin gaskiya. Wa haka zal munafiq fi hali husumati.
Yace to haka munafiki yake a cikin husumar shi. Na farko yukazzibu, zaka same shi idan zai magana ƙarya yake bari. Da zaran ya buɗe baki zai magana, to zunzurutu maƙaryaci ne. Wa yazuru ala al-haqqi wa la yastaqimu ma'ahu. Zai ta yin maganar zuwa, abinda bai ji bai ce ya ji, abinda bai gani bai ce ya gani, abinda bai shaida bai ce ya shaida. Bal yaftari wa yafjur, kai ba ma haka ba, yana tafiya extra mile, ana fahimta, yayi fajirci, sa'an nan kuma ya ƙagi ƙarya ya miƙa wa mutum, ya mishi ƙazafi. Duk wannan aikin munafiki ne. Kama thabata fi sahih an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ta ba cikin Sahih Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna fahimta, yake cewa annahu qala, manzon Allah ya ce ayatul munafiq thalath, alamomin munafiki guda nawa ne? Guda uku. Idan haddatha kadhaba, da zarin ya buɗe baki to ƙarya zai. Wa idza ahada ghadara, idan ya ɗauki alƙawari to sai yayi sai maka gadar zare. Muna fahimta. Wa idza khasama fajara, idan zai musu sai fajirci, sai ya wuce gona da iri, yi ƙarya, yi ƙazafi, ya ƙage, ba komai ba ne a wajen shi. Malik ya wa rawal Bukhari an Aisha ta tarfa'u qala, Imam Bukhari ya rawaito daga Aisha wanda take daga hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya ce ko Aisha Allah ya kara mata take cewa inna abghadha rijali ila Allah al-alad al-khasm. Mutumin da Allah madaukakin sarki ya fiki a duk duniya shine mutumin da yake da naci wajen husuma, naci wajen jayayya, naci wajen musu, ko ba akan gaskiya ba, akan ƙarya. Irin wannan mutum, wa idan tawalla sa'a fil ardi, idan har ya juya baya ya tafi, sa'a fil ardi, sai ya himmatu. Muna fahimta, a cikin ƙasa himma yake a duniya, himma yake a cikin anguwanni. Liyufsida fiha, me yake kudiran aniyan yayi? Ya da fasadi a cikin ƙasa. Ya da fasadi a cikin ƙasa shine manufar shi, shine burin shi. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl, sai ya tafi yana halaka amfanin gona, ya tafi yana halaka dabbobi. Akwai malaman da suka fassara wannan ayar ko gaban nan, wa idza tawalla sa'a fil ardi, suka ce as-sa'yu a nan ba ana nufin ba tafiya da bagauniya a cikin ƙasa ba, da cewa akwai mutanen da suka fassara cewa zai tafi cikin ƙasa ne, ya shiga can, ya fita can, ya faɗi can, ya tashi can. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi shine zai ƙudura aniya, zai himmatu akan zartar da plan ɗin shi na yaɗa ɓarna a doron ƙasa ta hanyar halakar da dabbobi da halakar da amfanin gona. Muna fahimta, shi ne as-sa'yu a wajensu. Suka ce domin Allah Maɗaukakin sarki ne ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Fas'au da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, suka ce ba yana nufin ku yi gaggawa ba, domin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana gaggawa da sauri idan mutum zai je sallah. Ya ce sai ku zo a cikin mai as-sakina ku zo a natsi. Dan haka fas'au ma'ana ku kuɗin aniya, ku himmatu, ku tashi ku kinsa. Da haka sai suke cewa tawallu idza tawalla sa'a fil ardi, yana kintsi ne, yana shiri. Ba fahimta, li yufsida fiha, domin ya yaɗa barna a cikin ƙasar, wa yuhlika al-harfa wan nasl, ya halakar da dabbobi, ya kuma halakar da ni al-harf, ya halakar da amfanin gona. Wallahu la yuhibbul fasad. Malam da ya kawo nan suke cewa wasu malamai suke cewa ba wai shi ba ne yake tashi ya halakar da dabbobin da amfanin gonan, a menene yake halakarwa? Yace zunubin shi. Yace domin duk idan mutum yayi zunubi aka yaɗa barna a doron ƙasa, to tabbas sai an samu bala'i da masifa a doron ƙasa.
Domin Allah madaukakin sarki cewa yayi ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يتقون. To kun ga a nan Allah ya ce ظهر الفساد في البر والبحر. Barna da fasadi sun bayyana, sun yawa a cikin ƙasa da kuma mai teku. Bima kasabat aydin nasi liyuziqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce saboda abin da hannun mutane suka aikata, sai a ɗanɗana musu ɓangaren abin da suka yi don su dawo su tuba zuwa ga Allah. Wasu malamai suka ce laifin da ya yaɗa ne, fasadin da ya yaɗa ne a doron ƙasa, su ne suke halakar da dukiya. Suke cewa ashe kenan duk idan aka sami yaɗa ɓarna da zunubi da saɓa wa Allah suka yi yawa a doron ƙasa, to sai an samu bala'i na yawa yawace mai mutuwa. Za a samu bala'i na yawa-yawan cututtuka, za a samu bala'i na karayar tattalin arziki, za a samu bala'i na tsaro, rashin tsaro da kashe-kashe da sace-sace da fashe-fashe, duk za a samu a sanadiyar zunubi da laifin al'umma. Wasu malamai suka ce a shi ɗin ne zai yada wannan barna, kamar yadda za mu zo mu ji insha Allah. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl wallahu la yuhibbu al-fasad, ay huwa a'waju al-maqal sayyi'u al-fa'al. Wannan mutumin shi yana da karkataccen magana, bai iya magana ba. Duk idan yi magana shirka zai wa Allah, in yi magana ƙarya zai yi, in yi magana ƙage zai wa wani, in yi magana munafunci zai furta, in yi magana saɓan Allah ne, in yi magana batsa zai faɗi. A'wajul maqal sayyi'ul fa'al. Sannan ga mummunan magana, furuci na baki, sannan ga kuma mummunan aiki. Kai, duhu kan duhu kenan. Idan akhraja yadahu lam yakad yaraha. Na farko ga mummunan mai magana, furucin shi mummuna ne, aikin shi mummuna ne, zuciyar shi ta kudurta mai mummuna. Duhu kan duhu, zulumatu ba'daha fawqa ba'd, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Fadhalika qawluhu wa hadha fi'luhu. Wancan shine maganar shi, wannan kuma shine aikin shi. Kama qala ikhbaran an fir'auna, kamar yadda Allah maɗaukaki, afwan, sayyi'ul fa'al ko fa dhalika qawluhu hadha fi'luhu, kalamuhu kadhib, in yi magana ƙarya ne, wa i'tiqaduhu fasid, kudurin shi na zuciya mummuna ne, barna ne, wa af'aluhu qabiha, ga kuma ayyukan shi sun cika a matsayin barna, ba su da amfani. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Muna gaba fassara wannan ayar, wa idza tawalla sa'a fil ardi yufsidu fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl wallahu la yuhibbu al-fasad. Aka bi ishara cewa lokaci yayi, na haka za mu dakata da karatu a nan insha Allah. Karatu sai Allah ya kai mu gobe, wanda muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.